Assalamu alaikum mutan wannan gida, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na farraƙo. Mun zo muku da laƙani na farraƙo mujarrabi mai ƙarfin gaske. Abin da ake nufi da farraƙo shine raba saurayi da budurwa, ko raba mace da mace, ko raba namiji da namiji, ko raba mace da namiji mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Abin da ake nufi da farraƙo kenan. Idan aka samu saurayi da budurwa suna yin soyayya, amma sai iyayen yarinyar suka fahimci wannan saurayin ba mutumin kirki ba ne ba, kuma sun hana 'yarsu tsayuwa da wannan saurayi amma ta ƙi, to za a iya amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Ko kuma ubangida ne da yaronsa, sai ya zama yaron nan yana cutar ubangidan nan, to za a iya amfani da wannan sirri domin a ga an raba su insha Allahu ta'ala. Ko kuma namiji ne ya auro mace, bayan ya auro ta nan sai ya zo yana cutar da matan nan tasa, yana zaluntanta, yana ha'intanta, yana musguna mata, yana zuwa mata da waƴansu munanan ɗabi'u wanda shari'a ba ta yarda da su ba, yana zuwa mata da waƴansu munanan halaye wanda shari'a ba ta yarda da su ba. To za a iya amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Ko kuma 'yan mata ne guda biyu suke yin abokantaka, suke yin ƙawance, to sai aka fahimci a wannan abokantakan nasu, a wannan ƙawancen nasu babu alkhairi a ciki. To za a iya amfani da wannan sirri domin a ga an raba su insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da izinin Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na farraƙo, laƙani ne na farraƙo mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Abin da ake nufi da farraƙon nan shine raba saurayi da budurwa, ko raba namiji da mace, ko raba namiji da namiji, ko raba mace da mace mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Indai aka samu saurayi da budurwa suna yin soyayya, amma kuma iyayen yarinyar sai suka fahimci wannan saurayin ba mutumin kirki ba ne, kuma sun hana 'yarsu tsayuwa da wannan saurayi amma ta ƙi. To insha Allah za a yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Ko kuma kai ne kana da budurwa, kana son ta, to kuma sai wani saurayi ba mutumin kirki ba yana zuwa wajen ta, ka yi ka yi ta rabu da shi ta ƙi. To za a yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Ko kuma namiji ne ya auro mace, bayan ya auro ta nan sai ya zo yana cutar da ita, yana zaluntanta, yana ha'intanta, yana musguna mata, yana zuwa mata da waƴansu munanan ɗabi'u, ko yana zuwa mata da waƴansu munanan halaye wanda shari'a ba ta yarda da su ba. To za a yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Wannan sirri indai ana so a raba saurayi da budurwa, to idan an yi amfani da wannan sirri to za su rabu. Ko kuma idan ana so a raba ubangida da yaronsa, to idan an yi amfani da wannan sirri za su rabu. Ko kuma 'yan mata ne guda biyu suke yin abokantaka, suke yin ƙawance, to idan ana so a raba su, to idan an yi amfani da wannan sirri to fa za su rabu da izinin Allah. Domin wannan sirri ne na farraƙo mai ƙarfin gaske mujarrabi insha Allahu ta'ala. Sai dai in ba a yi shi ba insha Allahu ta'ala. To 'yan uwa, sai dai bisa tsarinmu yadda muke ba da farraƙo, mu gaskiya ba ma faɗan ga yanda ake yin sirrin har sai idan mutum ya tuntuɓe mu ya faɗa mana ga akan abin da yake so. To.
Idan mun ga wannan abin ya dace, ya cancanta a yi, to sai mu yi wa mutum ko mu faɗa mar yanda ake. Amma mu gaskiya ba ma faɗan ga yanda ake yin sa, saboda mu ba ma so a yi shi ba bisa ƙa'ida ba. In sha Allahu to wannan sirri gaskiya ba za mu faɗa muku ga yanda ake yin sa ba har sai mutum ya faɗa mana ga akan abin da yake so. Idan mun ga wannan abin ya dace, ya cancanta to, in kuma mun ga abin bai kamata ba, bai dace ba, bai cancanta ba, to dama ba mu faɗa ba ma balle mutum ya je ya aikata shi. Kuma 'yan uwa, muna ba da taimako ɓangaren mallakar budurwa ko mallakar bazawara ko kuma mallakar miji. A ɓangaren mata muna ba da taimako ɓangaren mallakar saurayi ko mallakar bazawari ko mallakar miji. Kuma muna ba da taimako ɓangaren kasuwanci, wayanda suke harkar kasuwanci, saye da sayarwa. In sha Allah muna ba da taimako a wannan ɓangare. Kuma 'yan uwa, ko da mutum yana buƙatar wani sirri, to in sha Allah ko a comment ne indai ya faɗa mana ga sirrin da yake buƙata, to in sha Allah mu kuma za mu yi ƙoƙari mu ga mun kawo muku wannan sirri. Indai kuna bibiyan mu, to in kuna buƙatar wasu sirrika za ku iya shaida mana domin mu ga mun kawo muku. 'Yan uwa, bisalam.